السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. بايك ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In ban manta ba, yau muna yammaci na Lahadi 21 ga watan Almuharram, haka ne? Shekara ta 1435 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2013 miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai cikin birnin Kano. A wannan karatu namu na littafin Riyadus Salihin. In ba a manta ba, makon da ya wuce mun fara karatu cikin babu taharimul kibri wal ijab, ko cikin Kitabul Ma'amurat. Abin da ya rage mana a babin hadisi ne ƙwaya ɗaya sai lokaci ya mana halinsa. Yau za mu ƙarasa wannan hadisi, sai kuma mu shiga sabon babi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce wa an Salama tabnil Akwa, an karɓo daga Salama ɗan Akwa, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la yazalu rajulu, mutum ba zai gushe ba, yazhabu bi nafsihi, yana kai kansa, hatta yuktaba fil jabbarina, har sai an rubuta shi cikin kangararrun bayi. Ma'ana ba zai gushe ba yana aikata tsagiranci da kangara. Mun ce jabbari shine mai girman kai. Akwai jabbaranci dangane da sha'anin Ubangiji, akwai jabbaranci dangane da sha'anin bayin Allah, akwai jabbaranci ma dangane da tsakanin mutum da iyayensa. Wanda ke saba wa iyaye, ke kangare musu, ke muzanta musu, ke musu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana a yi musu na ƙasƙanci da wulakanci, wannan ma jabbari ne. Shi yasa annabawa ba sa daga cikin jabbarai, kamar yadda Annabi Yahaya, Ubangiji ya ce walam yaku jabbaran asiya, bai kasance ba jabbari asi. Jabbar dangane da sha'anin iyayensa, asi dangane da sha'anin mahalicci. Wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Annabi Isa ko wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Da haka Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana aikata jabbaranci, zalunci ga bayin Allah, girman kai ga bin dokokin Allah, saba wa iyaye, har sai an rubuta shi cikin jabbarin. An gane ko? Sai an rubuta shi cikin masu girman kai, tsageru, kangararru. Fa yusibahu ma asabahum. Dan haka duk abin da zai samu kangararru, tsageru na azaba da fushin Ubangiji, shi ma zai same shi. Allah ya tsare mu. Rawahu Tirmizi, wannan hadisi Imam Tirmizi ya rawaito, wa qala hasanun ko hadithun hasan, kuma ya ce hadisi ne kyakkyawa. Duk da waɗansu daga cikin malamai sun ce wannan magana da Imam Tirmizi ya faɗa ba haka take ba. Abin nufi hadisin bai inganta ba. Wa in kana sahihal ma'ana lakinnahu da'iful mabna. Hadisin ma'anarsa tana da kyau, ma'anarsa haka take, amma jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to akwai cece kuce tsakanin mutane ko tsakanin malamai masanan hadisi. Saboda me? Saboda a sanadinsa akwai wani Amru ibn Rashid. Shi wannan Amru dan Rashid din, Imam al-Bukhari ya ce hadithuhu an Yahya muttarib laysa bil qa'im ko bi qa'im. Idan ya rawaito hadisi daga Yahya, hadisin nan ba tabbatacce ba ne ba. Kuma wannan yana daga cikin hadisan da ya rawaito din an Yahya. Imam Ahmad dan Hanbali ya ce da'ifun laysa bi mustaqim. Hadisin yana da rauni, ba miƙaƙƙen hadisi ba ne ba, ko shi marawaicin hadisin Umar dan Rashid da'if, raunanannen mutum ne ta fuskar riwaya, ba miƙaƙƙe ba ne ba. Haddasa an Yahya ibn Abi Kasir, yakan yi ruwaya daga Yahya dan Abi Kasir bi ahadisa manakir, da hadisai waɗanda suke munkarai, kamar da Imam Ahmad ya faɗa. A wata maganar da Imam Ahmad ya ce la yusawwi hadithahu ko hadithuhu shay'an, hadisin sa baya bai taka kara ya karya ba, ma'ana maganar sa ba a bakar ba bace. Ibn Hibban ya ce yada'ul hadith, Umar dan Rashid yana hadisan ƙarya. Da haka dai wannan hadisi sanadin sa akwai alamar tambaya a ciki. Duk da Imam Tirmidhi ya ce hasanun, hadithun hasan, to amma malamai sun yi intiqadin wannan magana. Hadisin dai bai inganta ba sanadinsa, ma'anarsa kuwa tabbatacciya ce. Ina fata an fahimci bambancin da'iful ma'ana, mabna, sahihul ma'ana. Jingina magana ga Annabi bata tabbata ba.
Amma kuma maganar tana da kyau. Wanda bai da ilimi shi ke ɗaukar cewa duk magana mai kyau annabi ya faɗa. Wannan kuma ba gaskiya ba ne ba. Yanzu misali, alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha huwa ahqqu biha. Hikima batacciyar dabbar mumini ce, duk inda ya samu sai ya kama, tasa ce. Domin mumini shine mai hikima. Wace hikima tafi imani da Allah? Babu. To amma wannan magana annabi ya faɗa? Annabi bai faɗa ba, amma maganar mai kyau ce. Ba duk kyakkyawan magana ba sai a jingina wa annabi. Kyan magana daban, kuma ya tabbata annabi ya faɗe ta daban. An gane ko? Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Jubilatul qulubi ala hubbi man, an gina zukata bisa ga san wanda ya kyautata mata. Wannan haka ne, ba mai shakka. Duk wanda kake kyautatawa zai so ka. Ahsin ila nasi tastafziz qulubahum fa talama sta'bada al insana ihsanu. Wani mai waƙa ya ce ka kyautata wa mutane sai ka jawo zukatansu. Yau sau da dama kyautayi yakan mai da ɗa ya zama tamkar bawa. Wannan magana ce mai kyau, amma ina annabi ya ce jubilatul qulub? Babu inda ya faɗi wannan. Wasu ba sa tankaɗewa, ba sa rairayewa, in magana ta yi musu daɗi kawai sai su ce annabi ya ce, annabi ya ce. Wata rana wani muna ana da wani taro na limamai a garin nan, wani babban liman, ba zan kama sunansa ba. Wallahi abun mamaki, ajazul bait ne fa, cikon baitin waƙa ne ya kawo ya ce annabi ya ce. Sai kamar ya watsa min ruwa a ka, ruwan ma tafashashe ko mai sanyi a lokacin sanyin jaura. Ya yi tsaraici, to waɗanda ake gaban su ɗin su ba su sani ba. Kuma ka tashi ka ce Allah ya gabata malam, ba haka ba ne, ya ce wannan rigimar ku ce ta malamai, ku je ku karata a masallaci. Da haka dai amana ce mu rinka tantance me annabi ya ce me bai ce ba, domin akwai wargi sosai, akwai azaba mai tsanani. Manzo Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, ya ɗauki magana ko mun kyanta ya jingina mun ya ce ni na faɗa, alhalin ba ni na faɗa ba, ya nemi wajen zaman sa a wuta. Hadisi ne mutawatiri, yana cikin Bukhari, Muslim, Musnad na Imam Ahmad da sauran littattafan sunna. Mutawatiri ne hadisin. A wani hadisin ya ce man haddasa anni bi hadisin yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibina. Duk wanda ya ce ya faɗi wata magana ya ce ni na faɗa, alhalin ana ganin maganar ba daidai ba ce ba, abin nufi ba ta tabbata ni na faɗa ba, to ko shakka babu ya shiga sahun maƙaryata. Allah kuma ya ce thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. Inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Da haka mu kiyaye, ba dukkan maganar da ta yi daɗi ake ce annabi ya ce ba, domin ka gane bambancin maganar annabi fa da bambancin maganganun yau da gobe na mutane. Shi annabi in ya faɗi magana, in ta umarni ce wajibi ce a bi, in ta hani ce wajibi ce me a hannu. Amma dan ni na faɗi magana ko mun daɗinta ba wajibi ba ne abu ba. Wani zai yi cewa ban yadda ba, kuma ba ni da yadda na iya da shi, saboda ni ban da izinin in ce kaza kowa ya bi. Amma manzo Allah shi yake da lasisin dole in ya faɗa kowa ya bi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Banda shi duk duniya ba mai wannan lasisin. Kowa ya faɗa ka iya cewa ni dai ina to haka dai ya ce ina da ja. Imamu Malik, ku ga darajarsa da kimarsa da martabarsa, ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alaihi illa sahiba hadha al-qabr. Yace wallahi duk duniya kowa a cikin mu zai iya cewa wani ban yadda ba, shi ma a ce masa ba a yadda ba. Yace kadai mai wannan kabarin ne ba a isa a ce masa ba. A lokacin yana cikin masallaci, manzo Allah yana karantar da hadisai, ya nuna kabarin ya ce me wannan kabarin ne ba wanda ya isa ya ce masa a'a in ya ce eh, ba wanda ya isa ya ce masa eh in ya ce a'a. Amma duk duniya, duk girman masarautarka, duk girman rawaninka, duk girman shehuntaka ka ha babba ha ƙarami, in ka ce eh wani zai iya cewa a'a wallahi, kuma wallahi bai fita daga musulunci ba. Min kullin yu'khaz wa yurad. Kowa zaka iya karɓar abin da ya ma ka ce wannan kuma bai mun ba, wannan ra'ayinka ne. Dan na ce bai mun ba, ban saba wa Allah ba, ra'ayinka ne, ni ma dan adam ne, kai ma dan adam ne. Amma manzo Allah ne kadai wanda Allah ya ce dole a bi shi, kuma saba masa bala'i ne, saba masa hadari ne, saba masa kafirci ne ga wanda yake bisa ga ganganci, ga wanda yake bisa ga ilimi. To wannan shine hadisi na ƙarshe cikin babu tahrimil kibri wal ijabi. Allah ka raba mu da kibir, Allah ka raba mu da al ijabu.
To sai babin da ke biye masa, babi na 73, mala ya ce babu husnul khuluqi, babin da yake magana akan kyawawan ɗabi'u. Ko ka ce babu husnul khuluqi, ma'ana kai idafar bab zuwa ga husn zuwa ga al-khuluq, ko kuma ka ce babun husnul khuluqi, babun mubtada, husnu khabar mubtada mudaf, al-khuluqi mudafun ilayhi. An gane ko? Babun da yake magana akan kyawun ɗabi'a ko kyawawan ɗabi'u. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai wannan annabi ka girmi kyawawan ɗabi'u, ka girmi kyawawan ɗabi'u, ka fi su, su suke kwaikwayon ka ba kai kake kwaikwayon su ba. Gaskiya ita take kwaikwayon manzo Allah, dan ba dan shi ba ba a san gaskiya ba. Amana ita take kwaikwayon manzo Allah, ba dan shi ba da ba a san meye amana ba. Adalci shi yake kwaikwayon annabi, ba dan annabi ba da ba a san meye adalci ba. Shi yasa Allah ya ce la'ala, kana kansu, domin harfu ala yufidul istila, kana kansu, ka girme su. An gane ko? Da bambanci a ce kana da, kaga ala daban da kuma laka. A cikin ayar ma wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. In ka zo fassara wa inna laka, kana da ajran lada ghayra mamnun wanda ba zai taba yankewa ba. Me dalili? Wa innaka la'ala, dan kai ka girmi khuluqin azim, dabi'u na girma. Duk wanda yake so ya san adalci ya karanta rayuwar manzo Allah. Duk wanda yake so ya san amana ya karanta rayuwar manzon Allah. Duk wanda yake so ya san gaskiya ya karanta rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni da kai da dukkan wanda ba shi ba, koyan gaskiya muke yi, koyan amana muke yi, koyan adalci muke, amma shi ko gaskiya ce da amana suke kwaikwayonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ayar ita ce tushe cikin Alqur'ani na yaban manzon Allah. Allah shi ya fara yabansa, kuma ya koyar da ayabe shi, kuma ya nuna hanyar yabansa. Ko shakka babu Qur'ani ya yaba annabi, wa innaka la ala khuluqin azim shaida ce. Ko shakka babu Qur'ani ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Wannan yabo ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina wanda suke so su yaba annabi? Ga tushe, ga ka'ida, ga yadda ake yi, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Yaban annabi ibada ce, ibada ce gawurtacciyar ibada, ba ta fi sallah ba. Sallah irin wadda bayi suke wa Allah, amma bawa ba zai yi sallah a karɓa ba kuma sai ya yi. Me yabo shine imani da yadda da manzancin manzo Allah. In baka yadda da shi ba, ko ka yi sallah ba za ta yi ba, amma ba za ka bar sallah kuma ka yi yabo ba. Ka fahimci yadda ka'idar take? Ba yadda za a yi bawa yi wa Allah sallah ya karɓa in bai yadda da Muhammadun Rasulullahi ba. An gane ko? To kaga yabo kenan ibada ce ba karamar ibada ba. Allah madaukakin sarki da kansa ya ce yana yi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusallun. Allah da mala'iku suna salati. Salati shine mafi girman yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a hadisi ya ce aulan nasi bi yawmal qiyama aktsaruhum alayya salata. Wanda yafi kowa kusa kusa da ni a ranar tashin alkiyama cikin al'ummata wanda suka fi kowa yawan yi min salati. Salatin shine yaban, yaban shine salatin. Yaban ibada ce ba karama ba, babbar ibada ce, rukuni ce daga cikin rukunnan imani, shine imani da shi da yadda da shi da yin biyayya kolin koli da barin dukkan abin da ya ce a bari. Baya daga cikin yaban annabi sallallahu alaihi wasallam gaya masa abin da Allah bai gaya masa ba. Baya daga cikin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaukar saka kai shi matsayin Allah. Baya daga cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka zama kana kiɗa kana rawa ana sallah kai kuma ka ƙi kai. Wannan ba yaban annabi ba, domin shi har yana shimfidar ajali cewa yake as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku yi sallah, ku yi sallah, ku bayar da zakkar dukiyoyinku. Abinda har annabi yana shimfidar ajali yake wa al'umma wasiya da shi, ba zai yi ba ya zama wulakantaccen abu. Duk inda Allah madaukakin sarki zai faɗi wata garaɓasa a Qur'ani, sharaɗinta sai imani sai aiki na gari. Ba yadda za a yi kuma ya zama ka zama mai imani ba ka sallah, ba yadda za a yi ya zama kana aiki na gari alhalin ka bar sallah. Sallah ita ce Mafi girman ayyukan ibadar da ake wa Allah da gabbai, in ka cire tauhidi wanda shi ana yin sa da zuci da gabbai baki ɗaya. Da haka ya ƴan uwa, mu sani cewa ibada ce ba karama ba yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa akwai ka'ida, akwai dokoki, akwai sharuɗa. Ba yadda za a yi mu ce ce gawurtacciya, amma kuma mu zo mu batta ƙofa sake ba ta da ka'ida. Wannan ba tsarin Allah ba ne ba. Duk inda Allah ya sa ibada, in mai lokaci ne da kansa yake masa lokaci, in mai adadi ce da kanta yake mata adadi, in mai kabali ce ko ba'adi shi yake sa mata kabalinta, ya sa mata ba'adinta. To amma wasu sai suka ɗauka cewa rabo ibada ce babba, amma kuma matsayinsa bai kai Allah ya yi wa mutane iyaka a ciki ba, sai a bar kowa ya je abin da ya ga dama, wanda wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Mu a aqidar mu, yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ibada ce ba karama ba, kuma bisa ga ka'idar Allah dukkan wata ibada tana da ka'ida, tana da sharuɗa, tana da rukunai, tana da mustahabbai, makaruhai, mandubai. Dole ne a kiyaye wannan. Da haka akwai kalmomin da ba a faɗa wa Annabi a wajen yabo. Idan ka faɗe su, ko da kana ganin yabo kai, to kayi laifi, cin mutunci ne. Ko kayi laifi, ka shiga gonar Allah, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa manzo Allah, wannan kuskure ne. An gane ko? Haka yaushe na kan nanata mana ka'idar da Malam Alfazazi ya faɗa cikin Ishiriniya. Ina ma masu karanta Ishiriniya suna yin aiki da wannan ka'idar wajen yaban Annabi, domin ya ce: idza zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi, fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. ولا تغل في شيء من القول واقصدي زن القول إن حاولت مدح محمدي ففي كل قول مستحيل وجائز. Karka wuce gona da iri in ka tashi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kayi ka auna maganganun da zaka gaya wa Annabi, domin akwai waɗanda ba a gaya wa kowa sai Allah, akwai waɗanda ake gaya wa manzo Allah, shi kuma a gaya wasu daga cikin bayin Allah. Yace domin a cikin kowace magana akwai ta daidai, akwai kuma ta yarwa. Da aka masu yabo su kula da wannan, masu yabo su lura da wannan, kuma su sani cewa yabo baya halatta maka ka karya sauran ka'idoji da dokokin addinin Musulunci. A ce ka yabi Annabi ko baka sallah zaka shiga aljanna, ka yabi aljanna ko ka yabi Annabi ko ba dan Allah ba, Allah zai baka lada. To me aka yi kenan kuma an yi ba dan Allah ba? Allah ya sa mu dace. Suratul Qalam, wannan aya tana cikin Suratul Qalam. Waɗansu malamai sun fassara khuluq da cewa din. Wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai ke kan addini babba. To ko mu ɗauka kalmar khuluqu a nan tana nufin addini, ko mu ɗauka khuluq tana nufin ɗabi'u, addini shi ya zo da kyawawan ɗabi'u. Duk wanda yake da kyawawan ɗabi'u to zaka tarar da shi akan addini mai girma, shine addinin Musulunci. Ba yadda za a ka zama kana da kyawawan ɗabi'u kuma kai ba musulmi ba ne ba, ba zai yiwu ba. Kyawawan ɗabi'u suna cikin me? Musulunci. Da haka ita kalmar khuluq din ana kiranta da cewa kyawawan ɗabi'u, kuma akan fassara ta da cewa ɗabi'a, addini babba. In haza illa khuluqul awwalin wa ma nahnu bimu'azzabin. Khuluqul awwalin bi ma'ana dinul awwalin. Da haka khuluq yakan zo bi ma'ana addin. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wal kazimin al ghaiza, da masu haɗiye fushi, wal afina 'anin nasi, da masu yafe wa mutane in sun musu ba daidai ba. Abin nufi wannan fassara ce ta khuluqin azim. Na daga cikin ɗabi'un girma in an fusata ka ka haƙura. Na daga cikin ɗabi'un girma in an ma kuskure ka yafe, kai ma za ka yi wa wani kuma za ka so ya yafe maka. Haka Allah yana son masu afuwa, Allah yana son masu afiya, Allah yana son masu haɗiye fushi. Wannan ya komai kuma jarumta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai ba ne wanda in sun haɗa kwanji da mutane zai ta kayar da su. Wannan shine ƙarfi ba. Ƙarfi shine kafi ƙarfin zuciyarka. Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba mai tarin kwanji shi ake kira mai ƙarfi ba a Musulunci. Mai ƙarfi shine wanda in zuciyarsa ta hayayyako masa ko aka fusata shi, zai iya ƙoƙarin ya danne ta, ya controlling ɗinta. Domin babu abin da ya kai zuciyarka ƙarfi a jikinka, dan ita take juya komai na jikinka. Inda babu ita babu komai a tare da kai mai tasiri. Shi yasa da zaran mutum ya tsorata, duk ƙarfin jikinsa sai kaga ƙarfin bai yi tasiri ba, zuciyar ita ce mai ƙarfin. Duk siriranta jikin mutum, inda dakiyar zuciya to shine mai ƙarfi. Bahaushe ya ce faɗuwar gaba asarar namiji. Ali Imran, wannan aya tana cikin suratu Ali Imran. Dangane da hadisai, wa an Anas radiyallahu anhu qal, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi khuluqa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafificin mutane kyawun ɗabi'a. Ba wani wanda ya kai shi kyakkyawar ɗabi'a, ba wani wanda ya kai shi gaskiya, ba wani wanda ya kai shi amana, ba wani wanda ya kai shi jarumta, ba wani wanda ya kai shi taushin hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. To da haka manzo Allah ya fi kowa kyawun ɗabi'a. An tambayi matarsa na Aisha, Allah ya kara mata yadda, kaifa kana khuluqu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗabi'un annabi suka kasance? Qalat, sai ta ce, kana khuluquhul qur'an. Qur'ani baki ɗaya shine ɗabi'ar annabi. In kana so ka san ɗabi'unsa, karanta Qur'ani min fatihatihi ila nasihi. Duk inda aka ce yi, shi yafi kowa yi. Duk inda aka ce bari, shi yafi kowa bari. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka ɗabi'unsa su ne alqur'ani baki ɗaya. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa anhu qala, daga dai Anas Allah ya kara masa yadda ya ce, ma masistu hariran wala dibajan alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma masistu, ban taba taba hariran wani alhariri ba, shine rigar siliki. An san silik, yadin silik ko yadda yake da santsi da laushi. Wala dibajan ko karan muski, nau'i ne na alharir, shi ma tufafi ne mai laushi. Alyana, wanda yafi laushi yafi taushi, min kafi rasulillahi sallallahu alaihi, sama da tafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi, manzo Allah yana da kyawun ɗabi'a kuma yana da kyawun mai halitta. Ba wai kyan ɗan maciji ba ne ba, waje kyau ciki muni, a'a, waje daɗi ciki daɗi, waje kyawu ciki kyawu, sallallahu alaihi wasallam. Da haka asalin babun yana magana ne akan kyan hali. To kar ka ɗauka cewa kyan hali kaɗai annabi yake da shi, bai da kyan kama. Akwai mutumin da a halittarsa mummuna ne, amma halinsa kyakkyawa ne. Akwai wani wanda halinsa kyakkyawa ne, halittarsa mummuna ce. Wani halittarsa mummuna, halinsa kyakkyawa. Shi kuma manzo Allah ba haka ba ne ba. Son kowa son wanda ya rasa, son kowa son wanda ya rasa. Har makiyansa wallahi sun yarda da shi. Haka Allah ya ce, innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi jahadu. Wallahi ba da kai suke ja ba, kai kan sun yarda da kai. Kwantar da hankalin kai, ba su suka ce da kai aminu ba, sun yarda da amanarsa. Wa malihatun shahidat biha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Mafi kololuwar yabo da ake wa mutum a yadda yabo ne shine makiyinka ya zo ya ce gaskiya wane yana da kaza. To har makiyansa suka ce gaskiya Muhammadu Aminu ne. A lokacin da babu banki a duniya, manzo Allah shine bankin Larabawa. Duk wanda ya taro kuɗinsa yake tsoron kar a salwantar mai, yake tsoron kar a cinye mai, sai je ya kai wa Muhammad ya ce riƙe min. Tare da haka kuma fa suna shirya masa tugun za su kashe shi. Yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Bari ku ji amana da gaskiya. Dan Allah, in ni ne na danne kuɗinka kuma sai na ji kana shirya min makirci, bayan tashi da su ba. Kila shedan sai ya kawo min maganan nan ta Hausawa da suke cewa raba arne da makami. Yana so ya kifa ka kenan. Ka tara kuɗin mutane kuma ya ce ma raba arne da makami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara kuɗin mutane a hannunsa, shi ke riƙe musu amana, kuma ya ji labarin za su kashe shi, kuma labarin ba ta hanyar jita-jita ba fa, Allah ya ce masa yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Amma da ya tashi fita zai fita Madina, sai ya ɗauko ɗan uwansa Ali ibn Abi Talib ya gaya masa wane da wane suna cikin wanda za su kashe ni, kuma ga kuɗin su a hannuna, in sun zo ba su ganni ba, ba su kuɗin su. Wane mutum ko? Wane mutum? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka manzo Allah kyawun ɗabi'a, kyawun halitta. Allah ya tara masa komai kyakkyawa. Allah ya yi masa miliyan malala gashin tinkiya ta arziki. Babu wani ɗan adam da yake goma in banda manzo Allah. Bahaushe yana cewa ɗan adam tara yake bai cika goma, manzo Allah goma ne ya haure tara. Shine al-insan, mutum da dukkan ma'anar mutuntaka. Komai kake so na mutuntaka in ka zo ka samu. Jarumtaka ce, gaskiya ce, amana ce, taushin halin ne, komai kake so. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas ya ce wala shamamtu rihan qattu, kuma ban taɓa sansanar wani ƙanshi ba da ɗai, au arfan ko wani ƙanshin daɗi. Domin Larabawa sukan ce rih a wani lokaci ƙanshin daɗi, a wani lokaci Ƙanshi mara daɗi. An gane ko? Shi yasa Qur'ani zaka ga yana caccanja kalmar rihu, wani lokaci ya kawo ta da kyakkyawan ma'ana, wani lokaci ya kawo ta da mummunan ma'ana. Wajaraina bihim birihin tayyibatin, kaga nan rih da kyakkyawan ma'ana. Amma bal huwa masta'ajaltum bihi rihun fiha azabun, kaga wannan mummunan ma'ana ce. Fa amma samudu fa uhliku bit-taghiya wa amma adun fa uhliku birihin, kaga wannan mummuna ce. To da ka kalmar ri tana da harshen damo, ana kawo ta da kyakkyawan ma'ana, ana kawo ta da mummunan ma'ana. Shi yasa mai ruwayar ya ce yayi shakka ko dai Anas ya ce rihan ko kuma ya ce arfan. Arf shine kanshin turare, kanshi mai daɗi kawai, shi ba kan bai da harshen damo, ma'anarsa ɗaya ce, shine kyakkyawan kanshi. Amma rih zai iya ɗaukan mai kyau, zai iya ɗaukan mara kyau. To shin Anas da wace kalmar yayi amfani, ca yayi rihan ko ca yayi arfan? Yana kokwanto, amma bisa ga amana sai ya kawo maka duka biyan. Yace wala shamamtu, ban taɓa shinshinar rihan wani kanshi ba qattu da ɗai, aw arfan ko wani kanshi qattu da ɗai, atyaba mafi daɗin kanshi min rihi aw arafin nabi sallallahu alaihi wasallam, sama da kanshi ko sansanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sani fa shi Allah madaukakin sarki yayi shi guminsa ma kanshi ne, guminsa kanshi ne. Domin matan Madina suke cewa idan muna so mu kai ‘'yar mu ɗakin miji, ma'ana in za a yi wa budurwa aure, sai iyayenta su tafi gidan annabi su ba wa matan manzala kwalba, ƙananan kwalabe wanda ake zuba turare, su ce dan Allah in mai gidanku yayi bacci yayi gumi da rana, ku ɗebo mana guminsa, domin guminsa in an haɗa da turare to babu wani turaren da ya kai wannan ƙanshi. Kila da wannan in muka yi maka gwaru-gwaru zaka fahimci the D is C, the difference is clear ko? Faɗan da mu ‘yan izala muke ta yi kar a daidaita annabi sallallahu alaihi wasallama da wani, kila yanzu in muka yi maka wannan lissafin ta wannan hanya sai ka fi fahimta. Ka je ka samu shehin da ya fi kowane shehi daraja a garinku, wallahi tare da girmamawa da mutuntawa, ko da shehin ne da gaske ba na cuwa-cuwa ba ne, na gasken wallahi ba na cuwa-cuwa ba, ka je ka jira ya fesa turaren da ya fi kowane turare ƙanshi a garinku, ya zo a take rana ya shiga, yamma tai ka zo ka sun su ta hammatarsa. Kaga dai ga shehunta ga ƙanshin turare, ya shiga rana ya fito ka ji. Wallahi magana gaskiya ce, dan Allah ya bambanta tsakanin kai da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka san maganar da gaske ce, bambancin na gaske ne ba na wasa ba ne ba. Gumi kai gumi yayi, kai ka fesa turare shi bai fesa turare ba, ka shiga rana ya shiga rana, amma nasa gumin ya fito da kanshi, naka kuma wallahi da wari zai fito. To amma dan me waɗansu saboda tsabar rikicewar tunani su rinka jin cewa wai da wani da annabi ma ɗaya ne? Ina hankalinka ya tafi? Har annabi zai faɗa wai wani ma ya tanka, har annabi ya faɗa wai ka ji cewa wani ma zai iya faɗa, waye shi? Wallahi bai isa ba, babu shi. Abdullahi dan Abbas fa yana karantar da almajiransa tabi'ai, in ya jawo hadisi sai su ce mun ji an ce Abubakar ya ce. Kaga duk aqidan musulmi bayan manzo Allah sai wa? Abubakar. Amma Ibn Abbas ya ce wallahi ku shiga taitayin ku, ina ce muku annabi ya ce, kuna cewa Abubakar Umar sun ce, wallahi sama kirz ya rage ta muku ruwan dutse ta kashe ku. Ba a gwada manzo Allah da kowa a duniya. Dan adam kan ba a yi ba, ba za a yi ba, ba a yi ba kuma ba za a yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka yadda da cewa a halittarsa ya fi kowa, a ɗabi'arsa ya fi kowa, a addininsa ya zarce kowa. Wannan shine imani. Da haka Anas ya ce wallahi ban taɓa ba sansanar wani ƙanshi da ya kai ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya, a wata riwayar Anas ya ce khadamtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima 20 ashara sinin, tsawon shekara 10 tun zuwan manzon Allah garin Madina. Mahaifiyar Anas ta ɗauko shi ta kawo shi gidan Annabi, ta ce ya Rasulullah, haza Anasun yakhdumuka, ga Anas nan yaro ne mai hankali mai tarbiya, na kawo shi na baka shi yayi maka hidima. Ummu Sulaim kenan, Allah ya jikanta da rahama. To da haka Anas ya ce tun da muka zauna da Annabi tsawon shekara 10, a wata ruwaya fi safari wal hadar, zaman gida muna tare, a halin tafiya ma ba ma rabuwa. Yace wallahi ma qala li uffan qattu, mazala bai taba ce mun uffan ba da dai. Me wannan yake nunawa? Kawaici da haƙuri.
Ba yadda za a yi ka zauna da yaro bai saba maka ba. Wani mai gidan ma burgewarsa shine kaga yana zunduma gyaransa. Domin akwai manya-manyan masu gida ko masu kuɗi ko oganni a ofis, in yana so ya nuna maka wai shi oga ne, to in ya shigo ofis sai ya kira yaronsa ya zuzzura ma ashar, wai dan a nuna ya isa. Shi kuma manzo Allah ba da haka yake nuna isa ba, da tausayi da jin kai yake nuna isarsa. Wani mai gida ne in zai shigo gidansa wai dan matarsa ta san kinkon ya dawo, sai ya fara bal da abin kwashe shara. Ya ya bangaji ƙofa tukuna, ya ce to ga nan ga manya nan sun zo. Shi da rashin mutunci yake nuna girmansa, da rashin tausayi ga na ƙasa yake nuna girmansa. Shi kuma manzo Allah ba da haka aka san girmansa ba. Yau ka fi shi na menene sai kai masa ashar? Ka fi shi na menene sai ka tsorata shi? Ka fi shi na menene sai ka zage shi? Duk ba burgewa a ciki, ba wannan ce burgewa ba. Ina jin dan ana ce ko wani daga cikin mawakan Hausa yake cewa babba da kyauta ka ɗaukar girma, ba da faɗa ba da ɓacin banza. Babba da kyauta yakan samu girmansa, amma da faɗe-faɗe da wani zage-zage ba abin da zai ƙara maka wallahi. Da haka Anas ɗan Malik ya ce maza Allah mutum ne mai kawaici, tsawon shekara 10 muka zauna da shi bai taɓa ce mun uffan ba. Wala qala li li shay'in lima fa'alta kaza, bai taɓa ce min dan na yi wani abu ba dan me kai kaza. Haka ake so, yawan faɗan zai ja zubaiwar girman ka, zai ja ɓacin rai, haka sai ya ja ma jinin ka ya hau in baka sani ba. Amma idan yaro ya kuskure, daman zai iya kuskure, sai ka tashi sai ka gyara a aikace, to ka bashi darasi. Amma ka zo ka zage shi, to abin ya gyaru? Barnar ta gyaru? Bata gyaru ba, kuma ka ƙara wata barnar, yanzu ka koya masa ashar. Manya sun yi ashar a gaban yara, sun koya kenan. Gobe in ya ɗura ashar, ka isa kai mafaɗa, za ka yi masa faɗa, ya ce kai ne reference ɗina, kai ne makomata, madogara ta, daga bakinka na ji. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa Anas dan me kai kaza ba. Idan ma ya ga an yi ba daidai ba sai ya tashi ya gyara, shikenan sai a zauna lafiya. Wa halla fa'alta kaza, kai bai taɓa ce min ma ina ma dai da kaza kai ba kaza kai ba. Maganin ma zagi daman haihata haihata. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka ake so ɗabi'un mu su kasance ya ƴan uwa, musamman waɗanda Allah ya yi musu girma a cikin mu. Manya ne na mulki, manya ne na kuɗi, manya ne na ilimi, manya ne na aure, mutum ne mai iyali. To ka san yadda za ka mu'amalanci na ƙasa da kai, ka zama mai tausayi, ka zama mai kawaici, ka zama mai sauƙin hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Girman annabi da darajarsa ya same shi ne ta sanadiyar me? Taushin hali a wajen mabiya. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, rahamar Allah ta sanya linta lahum, ka zama mai tausayin su. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da ka zama mai kaushi mai zafin hali, lam faddu min hawli, da mabiya ba za su taru a gefen ka ba. In ku sun taru sai dai in sun ganka da abin hannu, kana gama bayarwa kuma a koma baya a dura ma a sha. Haka yana faruwa. Bafade zai dawo bayan fada ta gama zama ya zagi mai martaba sarki, yayi ɓaci, yayi cin mutunci. Sai kai mamaki, to gobe kuma an ce a tafi fada a guje zai tafi kuma ya rusuna. Abin hannun sarki yake nema. In yara ne a wajen masu kuɗi a kasuwa, in mai gida ya zo za a tashi ana sanda zuwa alhaji, in ya wuce garin laban za ku ƙyale shi. To kuma me yasa ya zo? Abin hannunsa yake nema. Amma mabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka suke ba. Mabiya ne na gaske. In ya ba su abin hannun za su karɓa dan albarka, amma imani ne da kyawun halinsa yasa suke tare da shi. Sun san in sun rasa shi babu wani shugaba da za su samu kafinsa a duniya, sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa ani Sa'bi ibn Jassama, an karɓo daga Sa'ab dan Jassama al-Laisi, dan kabilar Laisu, al-Hijazi, dan ƙasar Hijaz ko yankin Hijaz, halifa Quraish, abokin ƙawancen Quraishawa. Sa'ab dan Jassama ina jin sunansa bai taɓa wuce mana ba a baya, shi yasa zan ɗan yi mana tarjamar sa a takaicen takaicewa. Shi ɗan ƙabilar Lais ne, wanda Lais kabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa. Zaka ji sau da dama an ce kaza kaza al-Laisi, kaza kaza al-Laisi. Sannan al-Hijazi ɗan yankin Hijaz ne. Hijaz, Makka, Da'ifa duk tana cikin yankin Hijaz, Madina. To sannan kuma Halif Quraish, kabilarsa tana da ƙawance na lokacin jahiliya da Qurayshawa. Kun san a da akwai ƙawance tsakanin kabila da kabila, saboda lokaci ne na faɗace-faɗace.
Ƙaramar ƙabila mara ƙarfi sai ta nemi babbar ƙabila, sai su ƙulla ƙawance. Abin nufi, duk wanda ya takale mu da faɗa za ku taya mu, duk wanda ya takale ku za mu taya ku. Idan ɗayan ku ya kashe wani aka ce a biya diya, za a yi karo karo har da mu a biya. In namu ma yayi haka aka ce a biya diya, za ku yi karo karo ku taya mu biya. Larabawa sukan yi wannan ƙawancen don su samu ƙarfi, don rage fitintunu a tsakaninsu, domin haɗin kai yana taimakawa wajen me maki ba zai iya galaba a kanku ba. Amma matuƙar kuka wawware, to maki in ya zo sai ya ci ku ɗai ɗai da ɗai ɗai, sai ya bi ku ɗaya bayan ɗaya ya gama da ku. To da haka kabilar Banu Lais sun yi ƙawance da Quraishu a lokacin jahiliya. Shi Sa'ab ibn Jassama al-Laisi, mahaifiyarsa wanda a wani ƙauli an ce sunanta Fatiha, a wani ƙauli an ce sunanta Zainab, ‘yar uwar Sayyidina Abu Sufyan ce, sarkin Makka, uwa ɗaya uba ɗaya. Mana idan ka ce Sa'ab ɗan Jassama kawun Sayyidina Muawiya ne, kayi daidai, ko kuma ɗan wa da ɗan ƙani kai suke da Muawiya, kayi daidai, ɗan namiji da ɗan mace kenan. Domin shi Sa'ab ibn Jassama ɗan mace ne, Muawiya kuma ɗan Abu Sufyan ɗan namiji ne, ma'ana kenan ɗan namiji da ɗan mace suke. Kuma ka iya cewa ɗan namiji da ɗan mace suke da Nana Hindu bintu Abi Sufyan, Ramla bintu Abi Sufyan, wacce ake kiranta da Ummu Habiba, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ɗiyar Abu Sufyan, yayar Muawiya. An gane ko? To sannan kuma ya take ko kanwa take ga shi wannan Sa'abu dan Jassama. Ka iya cewa sirikin Annabi ne ta wani ɓangare, Annabi yana auren koyarsa ko kanwarsa wacce suke ɗan namiji da ɗan mace. Yana da hadisai da yawa da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma cikin hadisansa ƙwaya ɗaya Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan fitarwa, shine wannan hadisin da za mu karanta. Imam al-Bukhari ya kadaita da fitar da guda ɗaya, an gane ko? Sannan Ibn Abbas yana cikin almajiran Sa'ab dan Jassama, wanda yake nuna maka cewa babban mutum ne, wanda ya karantar da Abdullahi dan Abbas ai ba ƙaramin mutum ba ne ko? Wasu malaman tarihi sun ce ya rasu a halifancin Sayyidina Abubakar, wasu sun ce ya rasu a halifancin Sayyidina Umar a garin Da'if, a garin Ta'if gefen Makka. Kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da kuma Khulasatu Tahdhib Tahdhib na Zirikli. Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya yadda da shi da sauran sahabbai baki ɗaya. Kala ya ce, ahadaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam himaran wahashiyya. Na yau Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar jakin dawa. Kyautar jakin dawa. Wannan ruwaya tana nuna gabaki ɗaya jakin dawa ya kaso ya kawo Annabi. Amma a wasu ruwayar suna nuna wani ɓangare na jakin dawan ne. To sai wasu malamai suka ce yadda za a haɗa magana shine jakin dawa ya shiga dawa ya farauto, da ya zo ya yanka ya feɗe ya daddatsa, bai cire komai ba, amma gunduwa gunduwar ya haɗa shi baki ɗaya ya sa a buhu ko a fatar ya naɗo, ya zo ya ɗauka ya ba Annabi. Haka ta faru ne kwa lokacin da Annabi ya baro Madina zai tafi Makka hajjatul wada. To shi wannan a gefen Madina yake, akan hanyar Makka ka yake, akan hanyar da sai ka wuce garin zaka shiga Makka daga Madina yake. To labari ya ishe wa da yawa daga cikin Larabawan ƙauye da sauran waɗanda suka musulunta ba su taɓa ganin Annabi ba cewa ga Annabi nan ya taso daga Madina zai zo Makka. Da yawa sai suka rinka fitowa bakin titi suna tarar Annabi. To shi wannan da ya ji haka, ga Annabi nan ya zo kuma ta ƙauyensu zai wuce, sai ya ga bajintar da zai yi dole ya wa Annabi hadaya. Ko abin da muke cewa da Hausa hadaya. Amma hadaya a Larabci shine dabbar da ake yankawa a Makka, hadiyan baligal ka'abati. Asalin kyauta ita ce hadiyya, hadiyya. To amma Bahaushe sai ya ce hadaya ga ma'aiki, yana nufin hadiyya. To sai ya ga shi kuma zai wa Annabi girmamawa, zai masa kyauta, domin kyauta Annabi yakan ci kyauta, kuma kyauta girmamawa ce ba wulakantawa ba ce. Sadaka ita ce take da wani lau'i na me wulakanci, kaskanci. Ko da kai mai sadaka ba nufin ka kaskantar da wanda ya nemi sadaka ka bashi ba, amma dai a cikin ya nema din ka bashi akwai wani alama na me kaskanci. Amma ita kyauta babu haka a cikinta. Sau da dama talaka zai ɗauki abu ya je ya kai wa mai kuɗi wanda ya san ya fi shi, talaka ya kai wa sarki, talaka ya kai wa gwamna, talaka ya kai wa Annabi kyauta don neman albarka. Ita kyauta ba ta nuna me, ba ta nuna kaskanci, girmamawa take nufi. Shi yasa Annabi baya cin sadaka amma yana cin me kyauta, saboda ita kyauta cikin ta girmamawa ce. To shi wannan bawan Allah ya ce na ji tahowar Annabi daga garin Madina zai je Makka, ni kuma ina kan hanya da haka na shiga dawa na farauto da jakin dawa na kawo wa Annabi. Wannan sai ya nuna mana jakin dawa ana me? Ana ci. Ana hadisin nassi ne akan cewa ana cin jakin dawa. Ina ƴan mazhaban Malikiya da suka ce duk jaki haramun ne, wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina.
Ai Allah ya ce da jakuna da dawakai da alfadarai da dokuna kai dan ku yi ado ne kuma ku hau. Suka ce to wannan yana nuna ba a ci. Inda a ce ba mu da hadisan da suka halatta cin jakin dawa, to ko shakka babu da a nan Malikiya sun kayar da mu. To amma akwai hadisan da suka halatta cin jakin dawa kuma suka halatta cin doki. Kenan sai ya nuna Allah manufarsa da ya ce litarkabu hawa zina ba yana nufin kuma kar a ci ba, ba yana nufin kuma hawa kadai za a yi ba. Sai dai mafi yawan amfanin da aka fi da doki shine me? Hawa. Kafin kaga an ci doki sau ɗaya sai kaga an haushi sau miliyan 1. Mafi yawan amfanin da aka fi da jaki na dawa ɗin ma hawa kafin kaga an ci. Amma hakan kuma baya hana a ci in buƙatar ci ta taso. To da haka hadisi ya tabbatar da halaccin cin jaki fa, amma na dawa banda na gida. Yawwa, yawwa, dan kar ka je ka tadda auren mutane ka Garba mawuka. A banda jakin gida, jakin dawa. Shi yasa aka ce wahashi, himarun wahashi, jakin dawa. Na gida sai a ce himarul ahali, jakin gida. Wancan kuma himarul wahashi, jakin dawa. Wannan in suna so su bambance kenan, amma akwai kalmar da suke gaya wa jakin dawa din da kuma jakin gida din daban-daban. Amma dai wannan in an kalmar himar ta zo, in ana so a bambance na dawa wahashi, na gida ahali. Faraddahu alayya. Sabu dan Jassama ya ce da na kawo wa annabi wannan kyauta sai annabi ya ki karɓa, sai ya dawo min da ita. Kila sai ka ce a to kuma ya haka? To ka'idar shine idan mutum ya yi shirin tafiya aikin haji ko umara, bai halatta ba shi yayi farauta, bai halatta ba kuma ai farautar da sunansa ya ci. In ba da sunansa aka yi ba ya ci ba laifi, amma ka yi da sunansa ko shi ya yi, to wannan haramun ne. Ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. In kana cikin harama babu farauta gare ka, kai kai ko kuma wani yayi dan kai. Amma in dan shi kansa ya je yayi farautarsa, sai kai kuma ka zo buƙatar nama ta kama ka ko kai sha'awa sai ka ci, ba laifi, domin ba dan kai yayi ba sannan kuma ba kai kai ba. Amma ko yayi dan kai ko kuma kai kai, to wannan haramun ne ga aikin haji ko ga mai aikin umra matuƙar mutum yana cikin harami. To sakamakon haka yasa annabi bai karɓa ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya san labarin da ya ji cewa annabi ya taho ne yasa ya shiga dawa yayo farautar. Da haka yayi ta ne daman dan annabi. To kuma annabi ya riga ya shiga harami, ya riga ya wuce Zulhulaifa, ya daura hiramin sa, da haka ba dama ya karɓa ya ci. To da haka da ya kawo annabi ya bashi, sai annabi ya karɓa, sai ya ce a riƙe kayanka. To bari ku ji kyawun ɗabi'a, ya ce falamma ra'a ma fi wajhi. To sai annabi ya tsaya ya kalle shi da kyau, sai ya gane fuskar sa ba ta yi masa daɗi ba, alamar bai ji daɗi ba. To kaga yadda ɗabi'a take. Kila in kai ne babba kana ganin kafi shi waye shi, shi din banza ma ka bashi haƙuri ya ka duddura mai ashar ko wal iyazu billah, in babban duniya ne. Amma babban duniya da lahira ba haka yake ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi kan da ya fahimci a zuciyar ko a fuskar wannan mutumin bai ji daɗi ba, kala sai ya ce da shi inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun. Ba dan komai muka dawo maka da kayanka ba sai dan muna cikin harami. Ya gaya masa haka da rarrashi kuma ya gaya masa uzuri. Kaga shikenan sai ya ji kwanciyar hankali ko? Malamai suka ce yana daga cikin hikima annabi da yasa ya gaya masa wannan kuma a fili kowa ya ji, saboda inda annabi ya yi shiru to ba wanda zai sake karɓa abun hannun wannan mutumin, saboda su sahabbai suna kallon komai. Annabi ya ki karɓa abun hannunka ni in karɓa, sai ce wallahi ba zai yiwu ba. Shi yasa Ka'ab dan Malik da annabi ya ki masa magana, hatta ƴan gidansu dai ne masa magana suka yi, suka ce wa ka muke annabin ya ki ka mu mu soka? Ai duk wanda annabi ya ki Allah ne ya ki shi, duk wanda annabi ya yarda da shi Allah ne ya yarda da shi. To dan me ba za mu yarda da wanda ya yarda da shi ba, dan kuma me ba za mu ki wanda ya ki ba? Wannan shine cikar imani. Amma kai yanzu ko annabi ya ki mutum dai zai baka kuɗi na ruwa na, ko ba haka ba? Kaga wannan alama ce ta tambaya akan imaninka. Duk wanda ya zama annabi zai ki abu shi kuma ba zai ki ba, annabi zai so abu shi kuma ba zai so ba, to wannan hasara ce da tabewa. Shi yasa mu muna son Abubakar, muna son Umar, muna son Usman, muna son Aliyu, muna son sahabbai duka saboda me? Annabi ya so su. An tambaye shi wa ka fi so a cikin mutane, ya ce Aisha. Aka ce a'a ba na cikin gidanka ba ya ma'aikin Allah, na waje? Yace sai babanta. Domin ƙaunar ta sa ya ɗauke shi ya tafi hijira tare da shi.
Ƙaunar ta sa ya ce duk wanda ya min alheri na biya shi, Abubakar ne ba zan iya biyan sa ba sai Allah. Ƙaunar ta sa ya auri ‘yarsa, cikin ma matansa bai taɓa auren budurwa ba sai ya Abubakar. Kaga ko ya za a ce annabi baya son Abubakar, ya za a ce annabi baya son Umar, ya za a ce annabi baya son Usman, baya son Aliyu, dan me mu kuma za mu ki su? Me suka yi mana? Ba abin da suka yi mana sai alheri. Annabi muka ta sanadiyar annabi muka so su, muka san su, kuma ta sanadiyar sa muka so su. Ya Allah, ka kashe mu da san suka tashe mu da su, ka kashe mu da san suka tashe mu da su. Manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Allah, duk wanda yake kin su, ya yadda yana kin su, muna yi masa addu'a ta adalci. Allah ka kashe shi da kin su, inda ba zai tuba ko? Allah ka tashe shi da kin su, Allah kar ka tashe shi a cikin su. Ba mi ma gaskiya ba? Ba fa kaso ko ba haka ba? Amma mune maka fatan alkhairi, san sun ba alheri ba, kin sun ba alheri ba ne ba, wallahi ba alheri ba ne ba. Ko a duniya aka bakka, kin su ya isa ya saka wahala. Domin a ce tun daga farkon watan Muharram har kawo yanzu kana yawo da bakar riga duk sauran Kano, duk sauran Kano kana yawo da mata da ƴaƴa a kan titi, baka tausaya musu. Ga mota, Allah bai hana a hau mota ba ta haya, amma ka ta ɗauko matan mutane da yara ƙanana tun daga masallacin fage har ƙarshen multara. Tun haba, ai baka tausaya wa kanka ba. Me ya ja maka? Allah ne yake ɗanɗana maka kuɗa tun daga duniya saboda ka ƙi annabi. Wallahi, wallahi, wa man a'rada an zikiri, haka ya ce, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Ga mota kana ji kana gani an hana ma hawanta, ba kuɗin ne baka da shi ba, ba komai ba, amma ba za ka hau motar ba saboda Allah ya fara gana ma azaba tun daga nan. Kaya kuwa da kamannin ƴan wuta baki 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 tun daga nan ka sawa kanka. Inda kana tausayin kanka, in ka sa bakin kaya a Amerika da ɗan sauƙi can da wutan nefa, ka sa bakin kaya a Saudi Arabia da ɗan sauƙi can da wutan nefa, fanka sai ta koran ma sauro. Amma ka sa bakin kaya a Kano, a Najeriya, ai ka sha wuya wallahi, ka sha wuya wallahi. Ko da zafin gari aka bakka da bakin da bibiyar sauro, wannan ya ishe ka musiba wallahi. Ba komai jama wannan ba, ka saba wa Allah, ka saba wa Annabi, ka ki sahabbansa. Kuma yadda zaka gane abin cikin sauƙi, dawo kai imani da su. Ba sai ka hau motar ka ba, ina ruwanka da wani yawo cikin watan Zulhijja cikin dare ka sa baƙaƙen kaya daga masallacin can zuwa masallacin can? Waye sa ka? Kaga tun daga nan ka samu rayuwarka cikin sauƙi, ba ka da wata damuwa, sauro bai bi ka ba. Amma wallahi bala'in sauro ya bi ka a nan kuma ka je jahannama wuta ta ci ka. Allah ya tsare mu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rarrashi wannan bawan Allah, ya ce ka kwantar da hankalinka, ba dan komai muka mayan ma da kyautar ka ba sai dan muna cikin harami, ba wai ba dan ba ma san ka, ba wai dan ba dan mun yi fushi da kai, a'a. To wannan sai ya sa sahabbai suka fahimci wannan bawan Allah ba wani laifi yayi ba, kuma annabi yayi haka dan kyakkyawar ɗabi'arsa, dan ya rarrashe shi ya kwantar masa da hankali. Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ba laifi ba ne, ba kaskanci ba ne babba ya zo ya rarrashi na ƙasa da shi in ya ɓata masa, ba laifi ba ne. Bahaushe ya ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Mai gida ne suka yi faɗa da uwar gida, rarrashe ta, ba ta haƙuri. Cikin haka zaka koya mata, kai ma gobe in ta ma laifi sai ta gano, a to shi ma da girmansa ya zo ya rarrashe ni, ballantana ni da nake kasansa kuma ni ne laifi, dan me ba zan je in rarrashe shi ba? Amma ka zumburi baki ka ki rarrashi, to ita ba gobe dan me za ta yi rarrashi? Bata gani ba a wajenka, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da kyawawan ɗabi'u cikin kai kawansa cikin rayuwarsa baki ɗaya. Wa anin Nawas bin Sam'ana radiyallahu an, daga Nawas dan Sam'ana Allah ya kara masa yadda. Qala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anil birri, dangane da aiki na ƙwarai, nagarta, wal ism, da kuma sabo da ayyukan banza. Faqala sai ya ce albirru, a takaicen takaicewa abin da ake nufi da nagarta, aikin ƙwarai, husnul khuluq, shine kyawun ɗabi'a. Ya zama ɗabi'a ka ta kyautata tsakaninka da mahaliccinka, ɗabi'a ka ta kyautata tsakaninka da iyayenka, ɗabi'a ka ta kyautata tsakaninka da iyalanka, ɗabi'a ka ta kyautata tsakaninka da maƙotanka da kuma dukkan sauran musulmi baki ɗaya, kai har wanda ba musulmi ba, ɗabi'a ka ta kyautata gwargwadon yadda musulunci ya shar'anta. An gane ko?
To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ismu, shi kwa laifi, shi kwa sabo, ma haka fi nafsika, shine abin da yake sosuwa a cikin zuciyarka. Domin Allah madaukakin sarki yayi bayinsa wata halitta, ko ba aya ba hadisi, zuciya tana iya nuna maka abu gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. In dai abu ba gaskiya ba ne dan adam ya fara, zuciyarsa ba za ta taba samun natsuwa ba. Wannan wata ka'ida ce ta Allah. Yanzu ka ɗauko mutumin da yake jahili, bai taɓa zuwa makaranta ba, a ƙurngurmin dokar daji, wallahi in yana aikin banza da kansa zai ce maka abu kaza bai da kyau. Me yasa? Saboda zuciyarsa tana gaya masa kaza fa bai da kyau. To wannan shi ake kira da wa'izul lahi. Allah ya sa wa kowa wata na'ura a zuciyarsa, in ya gyara ya sani, in ya bata ya sani. To da haka sai manzo Allah ya ce duk aikin sabo zuciyarka kanta za ta fara nuna maka cewa abu fa kaza fa da kake wani ba daidai ba ne, kaza fa da kake yi kuskure ne. Wa karihta an yattali alaihi nas, kuma baka son mutane su ga kana yi. Yana daga cikin alamar sabo mutum ya rinka yin abin da mutane baya son mutane su gan shi yana yi. Shi ku aiki na alkhairi baka shakka kowa ya ganka, in ma ka ɓoye sai dai dan me? Dan gudun riya. Amma ba wai dan kana shakka a ganka ba. Yanzu kiyamul lailin kana yi, wa yake shakka ka a gan shi? Azumi in kana yi, wa kake shakka kai ya sani? Amma in ka ɓoye to dan ka daɗa samun kwanciyar hankali, dan kada shedan ya biyo ya bata maka aiki ya sa mariya. Amma shan giya, wa yake so a ga yana shan giya? Kowaye shi ko baya so a ga yana sha. Wani zai sha sai ya buya. Wa yake so a ga yana shan ƙwaya? Baya so, sai ya buya. Wa yake so a ga yana sata? Sai ya rufe fuska ma zai je yi. Baya so a gan shi. Saboda ayyuka ne na laifi, dan adam baya so a ga yana yin su. Kuma dan adam ɗin nan ko da ba musulmi ba kuwa. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Me wannan yake nunawa? Fassarar ma'anar husnul khuluq shine mahalli shahi cikin wannan hadisi. Me ake so a dunkule mana kalmar kyawun ɗabi'a a cikinta? Shine dukkan nagarta, shine dukkanin kyawun ɗabi'a. Kyawun ɗabi'a ya game dukkan nagarta, wanda nagarta kuma da ita ake samun aljanna. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq walakin albirra man amana billahi wal nagarta ciki akwai kasan Allah, akwai kuma kasan mutane, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin mutane. Wane nagari dangane da Allah, nagari dangane da mutane, to wannan shi ya cika ma'anan nagarta. Da haka kyakkyawar ɗabi'a ita ce nagarta. Ba a cewa mutum nagari matuƙar bayi da kyawun ɗabi'a. Allah ka ba mu kyawawan ɗabi'u. Wa an Abdullah ibn Amr ibn As ibn al-As radiyallahu an, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fahisha, da dai manzo Allah bai kasance mai alfasha ba. Menene alfasha? Shine faɗar maganganu marasa daɗi, alfuhush. Duk da malamai suka ce fa alfasha shine wuce gona da iri cikin komai, shine alfasha. To da haka manzo Allah bai da alfasha, bai da wuce gona da iri, bai da zarmewa cikin komai, wala mutafahishan, kuma baya ƙoƙarin ya kirkira alfasha. Akwai mutumin da alfashar halittarsa aka yi da ita, akwai wanda ba halittarsa bace ko yayi. To manzo Allah ba halicce shi da alfasha ba, kuma bai koyi alfasha ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, kuma ya kasance yana cewa inna min khiyarikum, hakika ku sani mafifitan cikin ku, ahsanukum akhlaqan, su ne wanda suka fi ku kyawun ɗabi'a. Wanda ya fi ka kyawun ɗabi'a bayan imani ya fi ka a wajen Allah. An gane ko? Za ku iya zamo daidai ta fuskar imani, amma wani zai iya tsarawa ne ta fuskar kyawun ɗabi'a. Wani mumini ne kuma yana da gaskiya, mumini ne yana da riƙon amana, mumini ne yana zaman lafiya da kowa, wani kuma mumini ne amma mafaɗaci. To wanda ya fi ka kyakkyawar ɗabi'a bayan imani ya fi ka daraja a wajen Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum. Farko a gurguje daga wannan karatun, duk satin nan baki ɗaya karatuttukan da nake yi ba zan yi ba, ina da ɗan uzuri, sai daga baya insha Allah za a sanar. Tun daga karatu na yau an rufe karatuttuka har sai kuma an ji sanarwa daga baya. Tambaya a gurguje, dan uwa ya ce assalamu alaikum malam, dan Allah akwai laifi a kaina don zuciyata tana yawan raya min sabo? Malam dan Allah a bani mafita, dan ni kaina ban yarda da abin da take raya min ba, kuma yana sa min damuwa sosai. Malam dan Allah a taya ni da addu'a. Assalamu alaikum. To wannan idan mutum ya riya abu a zuciyarsa matuƙar bai fito ya faɗa ba a baki bai da laifi. Sai dai abin da ake so mutum ya rinka yawai nanatawa idan shaidan ya masa saka a zuciya, sai ya rinka cewa amantu billahi wa rusulihi, amantu billahi wa rusulihi. Duk lokacin da zuciyarka ta saka ma sako haka zaka faɗa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ba zai gushe ba yana zuwa yana jefa wa ɗayan ku waswasi, ya ce masa kai dai waye halicce ka? In ka ce Allah, sai ya ce to shi kuma waye halicce shi? To da zarar ka ji irin wannan saban sai kai maza ka ce amantu billahi wa rusulihi, ko ka karanta aya cikin suratul hadid, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, ko Zariyat ne makamancin dai haka. Na tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, dan Allah sabunta alwala a lokacin da mutum zai yi sallah yana da fa'ida ko kuwa? Yana da fa'ida. Imamu al-Hakim ya fitar cikin littafin Mustadrak daga Sayyidina Umar dan Khattab. Umar ya ce tsawon zaman mu a Madina da Annabi ba mu taɓa ganin yayi sallah bai sake alwala ba. Sai da aka zo fatuhu Makka ne, a ranar fatuhu Makka sai muka ga Annabi yayi sallah bi da alwala ɗaya. Sayyidina Umar ya ce sai na ce ya ma'aikin Allah, yau mantawa kai kayi abin da baka saba yi ba, kai alwala sallah bi da alwala ɗaya. Sai ya ce amdan fa'altuhu ya Umar, da gangan ne muku haka dan in nuna muku ya halatta. To amma ku tunda Annabi yake nanatawa yana nuna kuma akwai me fa'ida. Da aka ja'izi ne mutum ya yi salloli da yawa da alwala ɗaya. Abin da aka fi so inda wadatar ruwa da kuma dama mutum ya rinka nanata alwala a kowace sallah, domin falalar ita kanta alwalar. Ka je ka karanta babin alwala zaka ji falalar alwala da yadda take wanke mutum daga zunubansa da sauransu. Tambaya ta gaba a gurguje ce assalamu alaikum warahmatullah, dan Allah malam ayi min karin bayani game da wannan hadisin. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce khatta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khattan murabba'a, annabi ya mana zane mai gida huɗu, mai kusurwa huɗu kamar akwati. Mun karanta wannan hadisin a baya. Wa khatta khattan fil wasati, kuma ya zo yayi wani zane a tsakiyar wannan zane mai kamar akwati din, a tsakiyar sa ya zo yayi wani zanen, an gane ko? Kharijan minhu, wannan zanen har sai da ya fita daga wajen akwatin wannan mai gida hudun. Wa khatta khututan ko khatatan sigaran, kuma ya zo ya dan su zane kanana kanana ila hadha alladhi fil wasati, a gefen wannan na tsakiya. To abin da wannan yake nunawa, wannan akwatin da kake gani a zanen shine rayuwar ɗan adam. A kewaye take, a iyakance take, ranar da za a haife ka da ranar da za ka mutu, wannan a iyakance ki a wajen Allah. To sannan wannan zanen kuma na tsakiya da ya fita waje shi kuma burin ɗan adam ne. Burin duk ɗan adam ya wuce rayuwarsa. Yanzu da za a tsayar da kowa a tambaye mu me kake so ka zama, me kake so kai a duniya, in ya fara maka lissafi zaka ga inda za a koma a bincika ajalinsa, shekarar da Allah ya ɗiba masa zai mutu, burinsa ya fi ƙarfin rayuwarsa. To sannan kuma shi buri ko rayuwa ba ta rabuwa da matsaloli. To waɗannan ƴan ƙananan zanennukan kuma na ciki su ne matsaloli. Yanzu ka shirya nan da shekara kaza kana so ka zama kaza, kai a tunaninka na ɗan adam babu rashin lafiya, ba haɗari, ba mantuwa, babu kaza, to kuma duk kuma suna nan a rayuwarka. Wani abin ka shirya zai faru, baka san kuma a lokacin da ka shirya za ka yi abin, shi kuma Allah a tsarinsa a lokacin za ka tashi baka da lafiya. To duk ɗan adam ya rinka shirya wa kansa fulanin, kuma ya rinka tuno shirin Allah. Shirin Allah kuma shine mai yiwuwa, sama yake da naka shirin. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wannan shine a takaicen takaicewa tambayoyinmu. A ƙarshe wani ɗan uwa ya kawo.